Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 23. Sai wannan ma ya zama wani kaso a cikin abin da ke ɗaga wa su Sa'adiya hankali. Shi ya sa wata safiyar da za ta fita girki yana ta hanzarin ya fita saboda siyo wa Fatima karin kumallo. Ita kuma Sa'adiya ta kankare shi don tsabar neman rigima, wai sai ta raka shi. Ya ce, Sa'adiya, wacce tsirfa za ki tsiro idan zan je gaishe su sai na tafi da ke? Ta ce, ina jin ai ba a kaina aka fara ba. Ranar da ka kwaso Fatima ka kawo min ita wai ta rako ka duba min talabijin, ita ba ta yi tsirfa ba. Dole ya haɗiye ya ce, shi kenan mu je. Suka fara ta ɗakin Hindatu. Ita kanta Hindatu sai ta ga wani sabon abu, ranta ya yi mata babu daɗi, musamman da yake tana da buƙatu na tambayar fita da ana tambayar kuɗi. To ga Sa'adiya ta tsaya mata kerere kamar wani madogari, sai shi Abdullahi ne ya zauna har ya sanya mata albarka a abincin da take ci, ba tare da ta yi masa tayi ba. Hindatu ta yi wa Sa'adiya kallo tara ahu da murya ƙasa-ƙasa ta ce, Sauda kenan. Sannan ta mayar da kai ga Abdullahi. Ta ce, ina ta neman wayarka tun jiya ban same ka ba. Sam na manta da maganar dubo Anty Siyama. Ya yi fuska ya ce, tunawar yanzu ma ba za ta amfane ki ba, tunda kin karya ƙa'ida. Ta yi dariya ta ce, haba Abu Turab, uwa ɗaya uba ɗaya ai ya wuce wasa. Haƙuri za ka yi a kawar wa da ƙa'idar nan kai. Ba zan kuma ba. Ya ce, haka dai kullum maganar ki kenan. Ni dama tun jiya da na ga uban turaren da kika yi, na san yau sai kin tambaye ni fita. Wai har yaushe zan dinga maimaita a daina tambaya ta fita ranar da za a yi ta? Ta ƙara dagewa, haƙuri za ka yi Abu Turab. Anty ba za ta ga kyautawar mu ba, a ce sai an kwashi kwanaki zan je dubo ta. Ya tare ta, kar ki haɗa ni da ita. A dawo lafiya. Ya zaro 500 ya miƙa mata, ga kuɗin mota. Ta shiga juya 500 ɗin tana bin aljihunsa da kallo. Abu Turab, to kuɗin da na yi maka magana jiya fa, ka ce yau za ka ba ni. Ni da kaina, ya faɗa ba tare da ya jira ta ba. Ya ce, Sa'adiya mu je. Hindatu ta biyo shi, har da gayyar tura Sa'adiya tana yi masa magiya. Sai da ya ce, idan kin yi cinikin turaren ki ara min. Dole ta haƙura ta ƙyale shi cike da haushin Sa'adiya, wacce ta tabbatar idonta ne ya hana ya bata. Cikin magagi Fatima ta buɗe musu ƙofar ta koma ta zauna da ɓacin rai, don tana ganin kamar gayya ce ta sa ya kwaso mata Sa'adiya ɗakinta. Ta yi kicin-kicin shi kansa ko kallonsa ba ta yi ba. Tun da ya ga haka sai ya shafa mata lafiya. Kai tsaye ya wuce kicin yana cewa, mai za ki ci yau? Ta yi masa banza. Sai da ya shiga kicin ɗin ya fito ya kuma tambayar ta. Kamar dole ta amsa, ba ni da zaɓi. Ya dube ta da kyau sannan ya dubi Sa'adiya da ta tsaya musu. Ya san kuma ganinta ne ya tunzura Fatima. Duk sai ya ji haushinta ya turnuƙe shi. Dole ya haɗiye ya kuma wucewa kicin. Ya jima tsaye ya ma rasa abin da zai yi fiye da mintuna 5. Kawai sai ya fito yana cewa, ko za ki koma baccin? Bari idan na je ofis zan turo a kawo miki abinci. Yanzu in na tsaya zan makara. Sai ta kasa tanka masa bare sallamar da yake mata. Suka fice Sadiya biye da shi tana jin kamar ta yi fiffike don farin ciki. Ta gama ashe ita ta sake tuntuni ta ba su damar shigar mata haƙƙi. Fatima ta ɗauke kai daga kallon ƙofar da suka fice tana cije leɓe tare da gyaɗa kai, cikin tunanin mafita tare da alƙawaranta wa kanta ɗaukar mataki. Haka kuwa washegari Sadiya ta ga hanya ya gama shirinsa yana ta faman ƙunci don kar ta samu ƙafar cewa za ta yi masa rakiya kamar jiya. Ita kuwa ta share shi. Yana mata sallama ta maƙale jakarsa a ƙirji ta biyo shi. Babu yacce zai yi da ita suka tafi tare. Don haushi Hindatu daga bakin ƙofa ta sallame su. Don tana buɗe ƙofa ta gan shi, Sadiya ko gaishe shi bata yi ba ta ce masa, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Bata ko jira cewarsa ba ta rufe ƙofar ta. Ya yi murmushi kawai ya kaɗa kai suka doshi ɗakin Fatima. Ya sa ki ɗin hannunsa ya buɗe, amma sai ya ji alamar sakata cike da mamaki ya fara ƙwanƙwasawa don bai taɓa riskar ta ƙanƙama masa sakata ba. Babu jimawa ta zo ta buɗe, bayan ta tabbatar tare yake da Sa'adiya. Ba Abdullahi da ta ɗana wa tarkon ba. Hatta Sa'adiya sai da ta yi tiris da ganin Fatima a haka. Tana sanye da farar rigar barci sal mai zubin net, iyakar rabin cinya, wadda da kaɗan ta zarce babu saboda babu abin da bai bayyana ba a jikinta har da kalan pants ɗin da take sanye da shi, wanda shi ma yake fari. Da alamun kasala ta jagorance su zuwa falon. Ta yi zamanta kan kujera tana doguwar hamma. Da ƙyar Abdullahi ya gama kokawa da numfashinsa da ƙwaƙwalwarsa mai hajijiya da shi, saboda ta gano masa haƙiƙanin Fatima da ganin da bai taɓa mata ba, ya samu ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta, kamar wani mutum-mutumi. Ya ƙoƙarta ya ce, "Sannu da barci." Ta yi masa wani duba da wutsiyar ido, sannan ta kawar da kai. Ba ta tanka ba ya ɗan yi kasake yana lalubar ta inda zai samu ganin dariyarta. Ta sake ɗan kishingiɗa bayan ta yi doguwar hamma. Ya ci gaba da nacin kallonta, muryarsa na rawa yana ƙoƙarin daidaitawa. "Wai duk baccin ne? Yanzu kike tashi ne?" Ta sauke numfashi cikin yauƙi ta ce, "Wallahi." Kin tashi lafiya? Sa'adiya yaya ɗawainiya? Ta sauke ganinta ga Sa'adiya, wadda ta yi mugun muzanta, sai ƙiƙƙifta ido take tana kallon Abdullahi, wanda take jin ma za ta iya makanta Abdullahi yanzu ta hana shi wannan kallon maitar da yake wa Fatima, har ma ya kasa magana, sai kallon kawai. Ita kuwa Gimbiyar ta yi kamar ba ta san yana yi ba. "Ina ka saka min kayan da ka wanke rannan?" Ta tambaye shi. Cikin tsira masa ido fuskarta da walwala bakinsa na rawa ya ce, "Ba ki gansu ba?" Ta tare shi da miƙewa ta nufi ɗaki. "Ban gansu ba." Kai tsaye ya tashi ya bi ta yana cewa, "Bari mu gani." Ya bar Sa'adiya da gyaran murya don ta tunatar da shi ya san da ita. Yana shiga ya turo ƙofa, har da murɗaki don yana zaton Sa'adiya za ta biyo shi. Sai Fatima ta juyo suka fuskanci juna, fuskarta na bayyana alamar tuhumarsa da rufe mata ƙofa. Ya kama hannayenta a rikice ya ce, "Fatima, mai yasa kike saka irin waɗannan kayan baccin ne a tare da ke?" Ta yi masa kallon rashin fahimta sannan ta fara bin rigar jikinta da kallo. Ya fara yi mata shishshigi, yana cewa, "Ki dinga sanya kaya masu kauri idan kina ke kaɗai, don yi wa shaiɗanu rigakafi. Ko ba ki san kina da ƙirar da za a kalla a kasa kawar da kai ba? Ni kaina ina da kishi musamman a kanki. Kin ji Fatima?" Kamar dama bai faɗa don ta amsa ba, ya fara sumbatar ta. Cikin gigita da shauƙi kamar a majigi sai ta biye masa. Suka ɓata hankalin dare matuƙa, fiye da mintuna 15. Ita kanta da ta ɗana tarkon ta manta tarko ne, ta manta da Sa'adiya bare shi da ya fi ta zaƙewa. Suka samarwa da kansu guraba masu muhimmanci a zukatan juna. Abdullahi ya ba ta assignment mai zafi na neman dalilin da take kasa mallakar kanta idan sun shaƙi numfashin juna. Ta kasa sanin dalili, tana ji kuma a ranta ko rabuwa da shi za ta sha wannan kewar. Abdul ya isa da mace, ya iya bayyana mata ƙauna.
A yau ta samar wa zuciyarsa natsuwar da ya jima cikin damuwa da tantamar matsayinsa a zuciyarta. Ya yarda ya sake ne, shi ya sa fatansa ke nisa, farin cikinsa na bin sa a baya. Tabbas duk lokacin da Fatima ta karɓi soyayyarsa sai ya shiga sahun mazan da suka yi sa'ar auren kyawawan mata, waɗanda suka karanci so. Ya ɗago ta da riƙo kafaɗarta jiki a sanyaye. "Fatima, kin tuna cewa cikin wata na bakwai muke da aure? Daɗewa tare na nufin sabo da komai ma, idan ta kama har da gajiya. Amma ni har yau ban saba da son ki ba, don kullum ina wayar gari ne da wasu sababbin son ki, wanda ban taɓa ɗanɗanar irinsu ba. Saboda ganinki ba ya hana in ganin kyan fuskarki kullum, yau fiye da jiya. Yacce kike mu'amalanta ta ba ya sa ni ya yanke ƙaunar za ki shugabantar da ni cikin duniyar wata rana. Kuma ga shi ina zama wani sabon shiga duk sanda na shaƙi numfashinki. Amma na san ba komai ba ne sai tsananin ƙaunarki da ta cakuɗe da jinina, Fatima. Ban taɓa jingina ƙaunarki da wani dalili ba. Kin amince min? Ki yarda da ni." Ya ci gaba da ƙura mata idanuwansa da suke fitar da ƙwalla suke son su yi tasiri a zuciyarta, su sanya ta yin abin da babu niyyarsa a burikanta. Sai ta yi ƙasa da ido ya ɗago kanta yana nuna mata agogo. A sanyaye ya ce, "Kin ga kin sa ni na makara Fatima. Duba agogo, me za ki ci? To taya ni mu gyara ɗakin ko?" Ba ta tanka shi ba, kuma ba ta taya shi ba. Sai ma ta nufi wardrobe ta ɗauko after dress ta maka ta yi zamanta kan sofa. Tana kallon sa har ya gama da ɗakin ya fice falo, sai can jimawa ya shigo mata. "Zan tafi Fatima." Ta ɗago ta bi shi da kallo. Ya ɗaga gira ya ce, "Ki yi haƙuri zan turo miki breakfast kamar jiya. Na makara ki yi min wannan uzurin." Sai ta samu kanta da ɗaga masa hannu da sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Babu komai ka je. Ba sai ka turo ba zan nemi abin da zan ci." Ya yi kasake yana kallon ta.
Murna duk ta cika masa zuciya, da ya rasa abin da zai ce mata sai ya ɗebo mata sambatu. Da ma a ce ke za ki karɓi girki, da da wuri zan dawo na yi miki tuwo da kaina. Ta ci gaba da sa masa ido kawai har ya gama sambatunsa ya fice. Ta mayar da kai a hankali tare da son faɗawa cikin tunani, sai a sannan Sa'adiya ta faɗo mata. Da sauri ta fito falon sai ta gan shi gwayam, sai Abdullahi da ke ficewa. Ta zube a kujera cikin tsananin dariya tare da furta, "Yarinya kin kuma kiran mai alewa ba ki da kwabo." Shi kansa Abdullahi sai a lokacin ya tuna wai fa tare da Sa'adiya ya shigo, don haka a tsorace ya silale ya bar gidan. A gaggauce Fatima ta yi wanka zuciyarta cike da fargabar yacce za ta fita ta dawo ba tare da Abdul ya san da fitarta ba. Ita kanta sai ta dinga mamakin tsoron da take masa wacce take jin ba tsoron ne kawai ba har da rashin son ɓacin ransa da kuma hangen matakin da zai iya ɗauka, wanda take canke-canke a kai, da faɗa wa kawu sirrinta zai fanshe ko kuma da yi mata dukan shan gishiri. Bayan wannan komai nasa ya karaɗe zuciyarta. Tana tuna shi a muhimman lokutansu, da jarumtarsa wajen bayyana mata ƙauna, yacce ya ƙware wajen gigita fuskokin shauƙinta, sannan ga bautar da yake mata jiki da jini. Waɗannan dalilan suka sanya ta jin kamar tana son ta ci amanarsa a yunƙurinta na zubar masa da ciki, musamman a matsayinsa na mai neman haihuwa ido rufe. Wannan alhini bai hana ta shiryawa tana duban agogo ba, wanda ya nuna 11 da 'yan mintuna. Tana tsaye a falonta da jaka da mayafi a hannu, sai ga ƙawarta Laila kuma tafinta tsakaninta da Alhaji a lokacin da take zaman aure. Ta yi farin ciki da ganinta sosai. Suka gaisa sannan suka zauna suna bincikar labarin juna. "Sai yau nake ganin ki a gidan nan Laila, kin watsar da ni kin bar ni ni kaɗai da azancina. Abdullahi na ta samun nasarori a kaina. Ina Alhaji?" Laila ta dinga bin ɗakin da kallo cikin taɓa baki sannan ta ce, "To in zo in yi me a wannan baƙin gidan? Ai da alƙawarin da na yi har ki bar shi ba zan tsomo ƙafata mai daraja a cikinsa ba. To da alama ke ba kya ganin duhunsa da ƙuncinsa, tunda na ga har wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar ƙiba kika yi. Kin bar Alhaji na can yana fama da jinya." "To jiya ya sauka ƙasar nan, kuma shi ya buga sammako da kansa ya same ni har gida, ya ce lallai na zo na ji inda naki lissafin yake. Yaya aka yi kika ɓace haka? Fatima ina wayoyinki?" Fatima ta ɗan yi walai da ido alamar bayyana jimami sannan ta nuna ƙofa tana cewa, "Ya karɓe." Laila ta ji batun gingirin. Ta tsula gira ta dubi ƙofar sannan ta dubi Fatima ta ce, "Ya karɓe? Wanne salon ɗan ƙwadago ya samu haka har ya sami wannan zaƙewar? Ke kuma wuƙa ya ɗora miki a wuya ya ƙwaci wayoyinki ko kuma barazana ya yi miki da bindiga, cewar in kika kuma wata wayar zai karɓe?" Fatima ta yi murmushin yaƙe tare da sauke ajiyar zuciya mai bayyana gajiyar zuciya ta ce, "Ya faki idona ne ya kwashe, sannan ya toshe hanyar da zan fita bare in mallaki wata wayar. Tsawon watannin nan 7 fa da muka yi tare ban yi fita ta kai 10 ba, kuma ga ƙafata ga tasa. Sai sati biyun da suka wuce na saci hanya na je asibiti, shi ma ba ki ga ɗan bikin da ya yi min ba, har fa da mari." Labarin ya girgiza Laila ƙwarai, ta jinjina, "Mari? Fuskar taki ya mara Fatima? To ɗan ganye ne?" Fatima ta yi murmushi ta ce, "Ko ɗaya, idan ma yana sha ba zai wuce giyar sona da ke bugar da shi ba. Na rantse miki na kasa gane wanda ya fi sona tsakaninsa da Alhaji." Laila ta yi sororo kawai tana kallon ta. Ta haɗa gira ta ce, "Da alama kuma kin biye masa. Soyayyar da yake miki ba hujja ba ce da za ki yi zaman watanni 7 a gidansa. Ke ni gani nake ma tsaurin ido ne mutumin nan bai fice baranki ba ya iya furta soyayyarki." Fatima ta jima shiru tana juya maganganun Laila. Ta yarda a ranta Laila ba ta san waye Abdullahi ba, ko da yake suna da bambancin ɗabi'u da alƙibla, ita da Laila. Ma'ana kuɗi sun rintse idon Laila, yayin da ita take son rayuwar 'yanci da rayuwa da abin da take so, wanda kuma ta zaɓar wa kanta da kanta, da dalilan da ko kusa babu kuɗi a cikinsu. Sai ta samu kanta da ƙwalla. Ta dubi Laila ta ce da ita, "Ki yi farin ciki Laila da Allah bai yo ki kamar ni ba. Kyan tarnaƙi ne a cikin rayuwa, wanda mafi yawan lokuta yake hana mutum zaɓar abin da yake so, ake haɗa shi da zaɓin wasu, sakamakon an yi masa shigar sauri, don a rayuwa da shi dole. Tabbas, yawancin kyawawan mata ba sa auren mazan da suka dace da burikansu." Cikin fuskar rashin fahimta Laila ta ce, "Me kike nufi?" Fatima ta yi saurin amsawa, "Ba ki ga aya a kaina ba?
Na zauna da Alhaji bisa ƙaddara ta ƙara haɗa ni da Abdul, wanda nake ganin kamar ya fi Alhaji zafin sona, kamar ya fi shi sadaukarwa. Laila ta tare ta a ƙuɓale. Idan kin zauna da Alhaji bisa dole, wallahi ba ki faɗi ba Zahra, don ya isa ya ajiye kamar ki a gidansa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.